Da rana lokacin da su kuma suke can, ana son mutane su yi azumi, azumin Arafa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa azumin Arafa ahtasibu an yukaffira sanar lati qablahu wa sanar lati ba'dahu. Shi azumin shekarar da ke gabanin shi da shekarar da ke bayan wannan azumin, kaga shekara biyu.
Shekara biyu.
To ana fatan zai kankare zunuban wayannan shekaru. To shi kanshi Arafa da hajji shi ma mukaffir zunubi ne. Akwai ibada wanda ke mukaffirat, kankare zunubai suke yi. Kun ga Annabi ya ce alhajj al-mabrur laysa lahu jazaa illa al-janna, man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Duk wanda ya haji ba tare da ya fasikanci ba, ya yi abubuwan da aka haramta, ya ji daɗi, zai dawo kaman jaririn da aka haifa yau. Kaga jaririn da aka haifa yau ba a rubuta mishi Bai da laifi.
Babu.
To kaga kenan ashe hajjin nan gaba ɗaya yana kankare ma mutum zunuban shi gaba ɗaya. Kuma ya ce al'umra ila al'umra, ita ma umra tana kankare zunubai. Al-juma'a, sallar juma'a nan da muke zuwa juma'a, juma'a na kankare zunubai na sati ɗaya, umra na shekara ɗaya, hajji na shekarun ka duka umra. Domin wanda ya haji ko da ɗan shekara 80 da wani abu ya haji, ya kankare mai zunuban shi na shekara 80 da wani abu.
La hawla wala quwwata illa billah.
To yana cikin abubuwan da mutum zai samu. To azumi ranar Arafa shi ma mukaffir, sai dai shi ya kankare wa mutum zunuban shi na dukkan shekaru, wai kamar haji na shekara 2.
Ke wanda ya je aikin hajji dai ya ɗaran maka kai da
Ya ɗaran ma mutum mana.